To fa, a yanzu haka da yi cikin fushi fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wato Lawan Ahmad ya fito ya mai da martani kan waɗannan bidiyo da tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango ta yi tare da abokin aikinsu wanda ake cewa Raba Gardama. Jarumi Lawan Ahmad ya nuna fushin shi dangane da abin da wannan jaruma ta yi, inda ya ce ai ana barin halak dan kunya, inda a gefe guda kuma ya yi tsokaci kan yadda abokanan sana'ar su kan kau da kai wajen yin abubuwan da ba su dace ba da wannan yarinyar, inda jarumin ya ce jarumar ta mallaki duk abin da take so, kuma duk abin da ya kamata a ce mace mai hankali in ta mallaka, to fa abin da ya kamata ta yi shine ta nutsu ta zauna a gidan mijinta. Amma jarumin ya ce babban abin da ya ɗaure mai kai shine me take nema a Kannywood, me take so wanda ta rasa a gidan mijinta. Jarumin ya ce wannan abu da ta yi ba wai kuskure ba ne, ta yi shi ne da gaske don kawai ta ɓata ran tsohon mijinta ta kuma jawo masa cece-kuce wato Adam A. Zango. Sai dai daga ƙarshe reshe ya juye da mujiya a cewarsa, inda ya ce maimakon a ga ɓacin sunan Adam A. Zango, kanta ta jawo wa ɓacin suna, da kuma ya ƙara jan hankalin da ta cewa ta duba Allah, ta duba rayuwar ɗanta, domin kuwa ɗanta a yanzu yaro ne nitsatse kuma mahaddacin Alƙur'ani wanda ya taso a wata irin rayuwa wanda yake so a ce iyayen nasa su ma sun nutsu domin su rufa masa asiri ko da a nan gaba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayinku kan matakin da hukumar tace fina-finai ta ɗauka a kanta na dakatar da ita da shi wancan saurayin da suka yi wannan abun har tsawon shekara guda ba tare da ƙara shirya kowane irin fim a jihar Kano ba. Duk da dai daga baya wanda suka aikata wannan abu wato Raba Gardama ya fito ya ce shi fa a wannan hukunci da hukumar tace fina-finai ta yi a kansu ba a yi masa adalci ba, ya kamata a sake duba wannan hukunci a cewarsa.